To jama'a, an tilasta wa ɗan Canan da ya raba wa 'yan sandan Najeriya 5,000 5,000 a jihar Kaduna da ya fito ya bada haƙuri. A satin da ya gabata ne bidiyon wannan ɗan China kewaye Najeriya yana raba wa 'yan sandan Najeriya 5,000 5,000 a matsayin cash hand out. Wanda wasu daga cikin Najeriya suka ce fa wannan cin fuska ne da kuma tozarta ƙasar Najeriya a idon duniya.
近日，本营带领中国考察团一行到尼日利亚考察投资的机会。在这个过程中啊，我们本地的警察给我们提供了非常优质的安保服务。为了感谢安保人员的付出，我给他们发放了餐饮补助。
Kamar da kuka ji ma, cananci ne yake bayyana cewa yayi wannan abu ne ba wai da suna ya ci mutuncin jami'an tsaron Najeriya ba. Shi wakilin ƙasar China ne kuma ya ba su waɗannan kuɗin ne a matsayin food subsidy, wato kuɗin harajin abinci. Ce domin su ƙara samun wani abincin da za su ci su ƙara su. Wasu daga cikin Najeriya suka ce fa gwamnatin ƙasar Najeriya ta hana fuel subsidy, amma dan wata ƙasa ya bada food subsidy. Har yanzu ma hukumar 'yan sandan Najeriya ta ce sai ta gabatar da waɗannan 'yan sandan da suka karɓi waɗannan kuɗaɗen ta hukunta su. Suna ganin cewa fa waɗannan kuɗin da waɗannan 'yan sanda suka yi sun ci mutuncin ƙasar Najeriya. 'Yan Najeriya sun ce fa wannan abin da waɗannan 'yan sanda suka yi ba laifi bane, sakamakon cewa gwamnati ta ƙi ba su kuɗin da za su isa su ci abinci shine dalilin da yasa suka karɓi waɗannan kuɗaɗe. Amma shi a ganin ku, wannan abin da waɗannan 'yan sanda suka yi kan daidai yake ko kuma kan kuskure? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.